Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi mana jagora, shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai matsala ta kansa, wanda kansa ciwo ne wanda ake fassara shi, wasu ce daji, wasu ce sammu, wasu su ce kaza. A kansa dai wanda aka sani, wanda yake kama mutum a cikin jini, da kuma kansa da take kama mutum musamman mata a nonukansu, wanda wannan ciwo ya samo asali ne daga sanyi, musamman macen da za ta ji cewa nononta yana yin tsira, yana zafi, ko kuma ta ji wani ƙullutu, yau gashi ya dawo nan, gobe ya dawo nan. To daga haka idan ba a ɗauki mataki ba, tafiya na tafiya sai abin ya haifar mata da matsaloli wanda za su jawo mata ya assasa mata kansa a jikin jiki. To ga masu fama ga wannan matsala ta kansa, kansan nan ta cikin jini ne ko ta cikin jiki ne ko ta nono ta mama, ga wani taimako mai sauƙi wanda sai dai idan kana da ulcer to ba za ka yi amfani da wannan ba. Abin da ake so a samu abu biyu ne rak, shine za a samu lemun tsami ƙarami. Lemun tsami ƙarami idan aka same shi sai a yanka shi, sai a samu ruwan ɗumi a cikin ƙaramin kofi. Ruwan ɗumi a cikin ƙaramin kofi, sai a matsa wannan lemun tsamin ƙwallo ɗaya ƙarami a ciki. Bacin an matse shi sai a samu zuma cokali babba, sai a sa, sai a juya, sai a sha shi da safe kafin a karya. Bi iznillahi rabbi, suka ce duk mutumin da yake da kansa na cikin jini, kansa na cikin jiki, kansa na mama, to duk mutumin da ya wannan, insha Allahu rabbi, ana taraddada, ana maimaita shi, ana maimaita shi, ana samun sauƙi. In Allah ya yarda sai an wayi gari mutum ba shi da kansa a jikin shi. Kun gansu dai abubuwa ne masu sauƙi, sai dai kawai roƙon Allah da muke shine Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon yi. Don so da yawa za a ba da magani amma ba a yi. Wannan abubuwa su kaɗai za a yi amfani da su, shine lemun tsami ƙarami, sai ruwan ɗumi ƙaramin kofi, sai a sha kafin a karya. Haka za a ci gaba da wannan, in Allah da za a nemi kansa kowace iri ce a jikin ɗan adam a rasa ta. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada aka ga an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Wannan shine sadakatar jariyarka, baka san inda zaka samu naka rabon ba. La'alla akan dan wannan abin da zaka faɗa kana ganin ba wani abu ba ne, kai in ka manta Allah bai manta ba. Idan ka yi tunanin haka nan ya tafi, to a wajen Allah ba haka nan ya tafi ba. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya kuma sa mu gama da duniyar nan lafiya. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.